Sanina su da Mustapha mai son shi ta ci amanar shi. Ina fara faɗa muku wai yarda sun kai su da mai ƙaunar sa kunji.
Ta ci amana ta, wallahi ban ji daɗi ba sosai.
Soyayya ce wai kuka ta yi, wai tunda yanzu kun fara, wai ku tashi. Ku tashi ku damƙi amana, soyayya kuke da amana, ai burin ku so junan ku ne kai. Ni na ba ku shawara mai kyau, ku damƙi amanar ku zamna.
Masoyiyata da wata ta gani na son ta, ni to ta ce ba ta sona.
Kashe kai ne, kai ne ka yaudare ta, ka gane ka cutar ka ba ta ƙauna, ka gwabce ka ce ba ka santa.
Soyayya na fara amma ta ce ba ta sona.
Ai kai ne ka ce mai amana, shi yasa ta ce ba ta son ka. Ni ba na ganin laifinta, yanzu ku gane ku gyara. Ku tashi ku gyara halayenku, ku gyara su, ku so junanku, ku damƙe amana. Ai in ka ci mata amana, ka zo da ka ba ta haƙuri, ku sasanta, ku dai ku zamna.
Soyayya na ci amana ta wallahi, amma yanzu zan zo in ce mata ina son ta.
Da ya yi kyau ka gane wai soyayya in ka fara ta a daina yaudara don ba ta da kyau. Soyayyar ku wai kun da kun fara farkon haɗuwar ku, ku gane sai ku damƙi amana dai. Ashe ka dai ka samu mai ƙaunar ka ta haƙiƙan wallai. Ta baka soyayya ka sha ka waske, ka riƙe amana na bani. Ashe tana son ka, ashe ta son ka, ta saka a ranka, soyayya take maka haƙiƙan ta son ka. Na tambaye ta, ta ce min ba wata sai kai kaji, ka damƙe. Ka damƙe amanarta wai ta ce wai. Farkon haɗuwa da kun kai shi yasa yanzu ta ce ba ta son ka, yanzu ta damƙe amana ta son ka. Ta ce ta son ka, yanzu ka zaune ta son ka.